Shi ya yi sa'a. Kin ba shi jika 10 kankare riya. Shi kenan, shi ya yi sa'a. Ranar ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so. Gidan shi su ci abinci su ji daɗi. Ke kuma kin yi asara. Ba imani, ba kuɗin, ba mutunci kuma. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa abokan gaba, amma Allah ya tsare shi. Da yadda kike jin cewa ana kinki, kina da abokan gaba, ana miki kaza, ana miki sharri, biki kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahuda suka ki shi, Nasara suka ki shi, Majusa suka ki shi, kafiran Qurayshawa sun ki shi, munafikai suna zagon ƙasa, amma Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana warwarewa, yana maida musu. Ke ba kisan ki zama haka ba, kisan Allah ya kare ki sai wani in ya mutuwa zai kare ki, in bai lahiyawa zai kare ki. Shi abin da ya gagare shi wa zai mishi? In yana ba zai makan shi ba. Shi yasa Allah ta'ala sai suke cewa wai ku bar shi, in ya mutu an huta. Haka suke cewa ku bar shi tunda mun yi mun rasa yarda zami, ai ya mutu, ya ku ba ku mutuwa. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sun ce za ka mutu, su ma za su mutu. In ka bar duniya ka koma wajen Allah, ka koma ga rahama Allah, su mutuwa za su yi. Mutuwa kahuri ko musa ce, ko wanka ba a ce a mashi ba, a turbine shi cikin kayan shi, in ya zama dole bayar za a yi. Su kuma annaba Allah ta ɗauki rayuwarsu cikin likafani na kanshi, ana musu albishiri, ana madala da inda aka je ƙofa ta sama, madala da wannan bako, madala, ana haka kai sama sama ta bakwai. Waye rabauta? To shine a nan Allah yake cewa kulka ce musu ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimani fa man yujiru lil kafirin min azabin alim. Ka tambaye su ka ce kuna gani in ahlakani Allah, in Allah ya ɗauki rayuwata da kuke cewa zai mutu zai mutu, eh haka ne, kowa zai mutu. In Allah ya ɗauki rayuwata shine in ahlakani Allah, in amatani, in Allah ya ɗauki rayuwata, wa man ma'iya, da ni da sauran muminai kuka ce za mu mutu, in mun mutu dan Allah ya ɗauke mu, aw rahimana, ko kuma Allah ya jinkirta mu ba mu rasu ba, lokaci bai ba, me na ku ciki ku? Faman yujiru kafirina min azabin alim, waye zai tsare kafiri daga azaba mai radadi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya bashi amsa da zai ba su. Suna cewa ai zaka mutu, zaka bar duniya, za mu huta, waye waye. Allah ya ce gaya musu, ka ce musu in ahlakani Allah, in Allah ya karɓe ni na koma wajen shi, shine ma'ana in yayi wafati, aw wa man ma'iya, da ni da sauran bayan Allah sai muka rasu babu, to ga duniyan nan ku je ku ci. Ko kuma Allah ya ƙyale mu, shi dai shi ke da abin da zai yi, ba mai wani iko sai Allah. Idan hakan ta faru, abin da kuke nema da lokaci ya yi, ko kuma Allah ya so lokacin bai yi ba, ku abin da aka muku tanadin azaba, wa zai tsare ku? Faman yujiru kafirina min azabin alim, wa zai tsare kafiri daga azaba? Wannan magana ce ta ƙunshi kowa da kowa. In kana ma mutum mummunan fata, ko shi ko wani ɗan shi ko wani abu nashi, kana so ya halaka ko ya lalace, abin da kake guri in ka cimma nasara abin ya faru, Allah ya kadara, kai mi za ka samu? In kuma Allah ya so ya tsare, ya za ka yi? Kana cewa ya mutu a huta, kai ba za ka mutu ba? Ko kuma ta mutu har sai an yi zagi, ana ta'aziyya, amma kuma kin gungume kina cewa ai baza ta mutu. Ke za ki dawama duniya? Ina mahaifiyarki, ina kakarki, ina wace ce ki ta zanawa? Amma ce akwai uwa an yi sa, to ina kaka? A ce akwai ta ma, ina kakar kakarki? Sai an kai inda babu, kuma su ne sanadinki. Za ki zauna ke? Abin mamaki, mutum za a yi mutuwa wai ya ji daɗi. Ana gorin mutuwa ne? Mutuwa gadon gidan wasu ne su kadai? Mutuwa rigar kowa ce ko? Fa innal mauta miqatul ibadi ko? Mutuwa iyaka ce wadda kowa sai ya je. Shi yasa Bahaushe ke cewa wani ya kai ga iyaka. In ka ce wani ya kai ga iyaka, kai ma kana jiran taka, kuma kana matsowa tana matsowa. To me abin dariya dan ai mutuwa gidan wani? Ko ɗayanta sun mutu, an haihi wani ya rasu, an haihi wani ya rasu, an haihi wani ya rasu, aibi ne gare ta? Ita ke kashe su? Ke na ke kiraya su? Ba ke kiraya su ba. Don na ma ana gori da su a ce ba ta da ko dai da sun zo koma suke, su ke mai da kansu, ita ke mai da su, ke ke mai da su, ba ku isa ba. Allah ne ya ce minti kaza zai yi, Ko kwana kaza zai yi, ko awa kaza zai yi, ko wata kaza, ko shekara, Allah ne ya riga iyaka. Bi katabi rizqihi wa ajalihi. Ba wanda ke faɗuwa duniya bayan halittar shi ta cika, an hura mishi rai, sai an turo mala'ika ya rubuta dukkanin al'amuran shi, a rubuta ajalin shi. In shekara 80 zaki madan, sai kin shekara 80. Wa rizqihi, abin da zaki samu ba sai an yi ta kokowa ana ta gwagwarmaya ba, Allah ya riga ya rubuta. In arzikin ki gaba ɗaya duniya miliyan 20 ne, kina cinyewa kin ƙare, ba mai rage maki kuma. Wa shaqiyyun aw sa'idun, da kuma na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, dan aljanna ne ko dan wuta, Allah ka tsare mu, za a rubuta. Amma mai ƙoƙari, mai ijtihadi, ko an yi rubutu, Allah ya dubi zuciya, kana ta ƙoƙari, sai Allah ya goge, shi ke gogewa ya sa abin da yake so. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Allah yana goge abin da ya so cikin Lauhul Mahfuz, ya tabbatar da wanda ya so. Kowa ya kwanta da hankali, duk wanda ke son alkhairi zai samu alkhairi, duk mai son aljanna zai samu aljanna da izinin Allah, da rahama Allah. Shi Allah in ka nuna kana so, shi sai ya baka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi ƙoƙari suka dage a cikin addininmu, za mu shirya da su hanyoyinmu, su gane gaskiya, su bauta ma Allah, su mutu da imani, su shiga aljanna. Wa yazidullahu alladhina hatadaw huda. Wanda ke neman shari'a, Allah zai ƙara shiryar da shi. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suke neman shari'a, Allah ce za mu ƙara musu shari'a, mu cusa musu tsoro cikin zuciya, kome su ji tsoron Allah cikin kowane aiki. Za ta yi magana tana tsoron Allah, ba ta ƙarya, ba ta wulaƙanci, ba ta sharri, ba ta ƙage, ba ta ƙazahi, tana tsoron Allah. In mutane ba sani ba, Allah ya sani. Halinta zai bayyana wata rana, alkhairi ko sharri. Saboda haka hanya ta salama shine wato aslim taslam, ka bi shari'a, ka bi musulunci, ka kuɓuta, ka samu kwanciyar hankali, ka samu walwala a addininka da duniyarka. Amma abin da ba wannan ba zai zame ma bawa tashin hankali gobe kiyama. Allah ta'ala kamar kyakkyawan makoma. Shine a dunkula Allah ya ce qul ara'aytum, ka ce musu ku bani labari, ina tambaya ku, kuna cewa in mutu, zan mutu, za ku kashe ni, in ahlakani Allah, in Allah ya ɗauki rayuwata, wa man ma'iya, da ni da sahabban nan duk muka mutu muka rasu mu koma ga Allah, aw rahimana, ko in Allah ya ga dama ya ƙyale mu, faman yujiru lil kafirina min azabin alim, ku waye zai hana ku daga azaba Allah? Babu shi. Azaba Allah ga kafiri tabbas ne. Mu kuma mutuwan nan bata zo ba, ba za mu mutu ba. In ta zo kuma alhamdulillah, daga Allah ne. Ku kuma waye zai hana ku mutuwa din? Kuma in kun mutu waye zai hana muku azaba? Babu shi. Sai da haka cika da imani ake so. Ita mutuwa sai an mutu. Shi yasa muka ce ba a gorin mutuwa. Haka nan ba a gorin rashin lahiya, a ce ga ta nan ta kamu da rashin lahiya, ke ma kina iya kamuwa gobe. Shi ma rashin lahiya ba gadon gidan wasu ba ne, jarabawa ce, tana iya faɗa akan kowa, musamman ma wadda Allah ya baki lahiya, sai wata kuma yawan wuta, kakki yarda ki mata gori. Wata ma sai ta ce alkaran raguwa ko in abin ya kama ki gane ragwanci daga Allah ne. Ba wanda ba ya san ya ji shi lahiya garas tsawon rayuwar shi. Kaga mutum bai lahiya, jarabawa ce, ka tausaya mishi. Ba wanda ya fi ƙarfin a jarabe shi ko. Haka ba a gorin talauci, a ce ga ta nan ba ta da korila matsiyaciya, ko ko mijinta matalauci ne, ko ko babanta kaza ne, ba a wannan gorin. Shi ma wannan daga Allah ne, ba gadon gidan wasu ba ne. Ƙaddara Allah ce, tsarin Allah ne. In Allah ya so sai ya ba kowa, amma saboda hikima sai ya ba wasu, bai ba wasu ba, ya ba wasu da yawa, ya ba wasu kaɗan. Wasu lokuta yakan caccanza kuma, yau ga wannan, gobe ga wannan. Mutum ya ji tsoron gori akan abin da tana yawa Allah ya jarabe shi gobe. Malaman tarbiyya sun ce duk abin da kake gori kana cutarwa akan shi, ba ka mutuwa sai Allah ya jarraba ka da shi. Saboda haka mutum ya san wato abin da ya halatta ya sa baki ciki, tsoma baki ya magana, ya san abin da ba hurumin shi ba ne, shikenan sai ya huta. Saboda haka a ƙarshe Allah ya ce kafiri bai da mai taimaka mishi. Wanda ke samun taimako shine mumini, mutumin ƙwarai, amma shi kafiri ba mai taimakon shi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ya ce saboda kafiri Bai da majibinci, amma mumini Allah ne majibincin shi. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ya tambayo suna da yawa ko sun kai biyar? To ba ga kara dai mu samu. Sai Allah ke cewa a gaba.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Na'am.
فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Ida ida.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Na'am. Allahu rabbul alamin. Allah yake cewa kul, ka gaya musu, ka ce huwa rahman, shine Allah mai rahama. Amanna bihi, min imani da shi, shi kada yake bai da abokin tarayya, shi kada yake a cikin rububiyya da uluhiyya da sunayen shi da sifofin shi, bai da abokin tarayya. Shi ke badawa, shi ke hanawa, shi ke yalwatawa, shi ke takaitawa, shi ke shinhudawa, shi ke riƙewa, shi ke bada lahiya, shi ke jarabawa da rashin lahiya, kuma an samu rashin lahiya shi ake roƙo ya yayi, shi ke bada haihuwa, shi ke bada awaki, shi ke bada abin sayan kayan ɗaki a cika ɗaki. Ba wani mai dabara, duka daga Allah ne. Rikije a ce a ga wani abin da za a yi, ai sai kin bada kaza kaza, sai kin ture. Me yasa shi bai ture ba? Ya amsa gare ki. Ba ya makan shi ya ture ya dinga bada hajiya. Shi yasa Allah ya ce qul huwar rahmanu amanna bihi, kace shine Allah kadai, shine mahalicci, mai arzitawa, mai kashewa, mai rayawa, mai guda da al'amuran bayi, mai mallakawa, mai riƙewa, sannan kuma shi kadai ake bauta. Saboda haka amanna bihi, min imani da shi kenan, mun gaskata Allah, shine at-tasdiq kenan. Wa alaihi tawakkalna, kuma ga Allah kadai muka dogara, ga Allah kadai ake dogaro. Fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Ba da jimawa ba Allah ya ce za ku sani, a ce makafirai ba da jimawa ba za ku san wake cikin bata mabayyani. Saboda haka aya tana da gabobi nawa? Uku. Na farko, qul huwar rahmanu amanna bi. Kowa da kowa ki yarda ki faɗi cewa ubangiji ki shine Allah shi kadai. Haka ce ubangiji ɗungurungum rayuwarki a hannun shi take, shine alkhaliqu, shi kadai ya halicce ki, arraziqu, shi kadai yake arzuta ki, in kin samu shine, in kin rasa shine, almudabbiru, shi ke tahiya da rayuwarki, kin ga kin yi dariya shine, kin ga kin yi kuka shine, an tashi cikin daɗin rai a cikin gida shine, an tashi cikin wata jarabawa ɓacin rai ko rasuwa ko rashin lahiya shine almudabbiru. Ko ki yarda da wannan. Huwa rahmanu, shine Allah shi kadai. Amanna bihi, kin yarda da Allah shi kadai a cikin haƙoƙin shi, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Gaba ta biyu, wa alaihi tawakkalna, kuma ki yarda cewa ki ce ga Allah muka dogara shi kadai cikin kowane al'amari. Ayoyi suna da yawa wanda suke karanta da mu dogaro ga Allah. Wanda ya dogara ga Allah ba zai yi tsahi ba, ba za a mishi ba, ba zai yi bori ba, ba za a mishi ba, ba zai yi abin nan ba, tsubu ba za a mishi ba, ba zai yi bokanci ba, ba zai je wajen boka ba, ba za ki zama sayyada ba, ba za ki bi sayyada ba. Kuma imani kawai. Allah ta'ala yana cewa wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ka dogara, ki dogara ga Allah, Allah shi kadai ya isa ya zama to majibinci mai taimakon ki, ba sai wani ya kama ba. Wani waje Allah ya ce wa tawakkal ala hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Ki dogara ga Allah, ka dogara ga Allah rayayye wanda bai mutuwa. In ka dogara ga wani mutuwa yake, rashin lahiya yake, matsala yake samun shi ma. Ki yi tasbihi, ki tsarkake Allah daga dukkanin aibi da wata waya. Allah ya isa ya zamanto mai shaida akan ayyukan bayi shi kadai, ba siyasa wata shaida ba. Duk mala'ikun da aka sa da rubutun da ake dan dai Allah ya tsira miki hujja ne, ki karanta da kanki ki ga abin da kika kai, ki ce an miki kage ko an maka kazai. Wani waje Allah yake cewa Wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara ga Allah al-aziz mabuwayi, ar-rahim mai tausayi. Wani waje Allah yake cewa wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi hasiba wakila. Ka dogara ga Allah, Allah kadai ya isa ya tsare ka, Allah kadai ya isa ya tsare ki. Za mu gani wuri daban-daban Allah ta'ala ya ce mu dogara gare shi saboda shi kadai ke tsarewa. Shi yasa ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ta'ala ya ishe shi. Shi yasa anan ma Allah ya ce wa alaihi tawakkalna, ka ce ki ce ga Allah muka dogara shi kadai. Fa sata'lamuna man huwa fi dalalin mubin, ka ce ma duk wani kafiri, duk wani munafiki, ba da jimawa ba za ku gano wa ke cikin bata. In dai ke rike alqur'ani, ke rike sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani ya ce batatta ce ke, batacce ne kai, kaza kaza, kyale shi, ce aje lahira, ai kama gobe ne. Kar ka damu, kar ki damu, musamman abin da shahi addini ba a damuwa da surutan mutane. Ke dai ki yi yaƙinin abin da kike kan shi, wato kin samu hujja a kan shi, ba a kubuta, duk abin da kika sai an zarge ki. Kar mutum ya tsoron yana bauta Allah, yana ibada, ko a jehe shi da wata magana, ko a shammace shi, ko a mishi ƙarya. Kar ka yi shakka komai. Ko ɗan giya sai an zage shi, ko karuwai ana zagin su ko ba zagin su? In kin sa hijabi an zage ki, sai ki samu lada. Su kuma masa zagin banza, su suka jawo. A zage barawo, a zage mashayi, a zage mazinaci. In kai kayan addini an zage ka sai mi? Sannan kuma wanda suka hi kowa an zage su. Duk zagin da aka mutum bai kai zagin da aka ma'aikin Allah ba, kuma bai mishi komai ba. Suka ce boka ne, suka ce matsahi ne, suka ce masihirci ne, suka ce a mulki yake so, wasu suka ce ma mata ne yake so, suka yi ta mashi ƙarya. Kuma rayuwar shi ta nuna cewa ƙarya ake, duk wannan babu ko dai. Duka abin da suke yi ne suka jefa mashi. Sun san su ma kansu abin da suke ba mai kyau bane. Suka ce ma'aikin Allah shine yake. Allah ya tsarkake shi, ya wanke shi, ya ce ba mahaukaci bane. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa ma huwa bi qawli kahin, wa ma huwa bi qawli sha'ir, wa ma bi sahibikum, wa ma sahibukum bi majnun, ma bi sahibikum min jinna, in huwa illa dhikrun lil alamin. Gashi nan wuri wuri. Saboda haka kada wata mummunan magana ko wata mummunan mu'amala ya sa mutum ya bar gaskiya kuma ya san gaskiya ce, ko ya sa shi aikata wani abin laihi dan ka a ce wani ya ware, ya ki shiga cikin mutane, ki je ki yi tarayya cikin abin laihi. Karki, kowa ke yin shi, ki bar shi da shi. A ƙarshe sai Allah yake cewa kul, ka ce musu, ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, idan ruwan ku ya waye gari ya kafe, ruwa da muke sha na rijiya ko na famfo ko ruwan sama ko ruwan tabki, sai a waye gari gaba dai Allah ya kafe shi ya bushe. Faman ya'tikum bima'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa mai gudana mai kwarara, ku sha, ku yi wanka, ku yi wanki? Nan so Allah yana bayyana mana ni'imomin shi, ni'ima ta ruwa wadda ga shi ruwa arha, a sha, a yi wanka, a ba dabbobi, a yi wanki, a ba ciyawa, a zubda ma wani ma zubda yake ba su yi ta zuba hakan. Kuna gani kawo karamin abu ne, babban abu ne, Allah ne ya sauka shi kawai. Sai Allah ya ce ka tambayi kafirai, suna bauta wani Allah, suna shirka, suna kafirci, suna saban Allah, alhalin Allah shi ya halicce su, shi ya musu ni'imomi da yawa. To ka tambaye su ka ce a ra'aitun, ku ba da labari, in asbaha ma'ukum gauran, in ruwan ku ya waye gari ya kafe, babu ruwa ko ina da ko ina, faman ya'tikum bima'in ma'in, wa zai ba ku ruwa ya dinga gudana kuna sha kuna aiki? Babu wanda zai iya sai Allah. Shi yasa malamai suka ce Allahu rabbul alamin, Allah ubangijin talikai shi zai bani ruwa, shi kuma kafiri can ya san abin da zai ci. Shi yasa wani waje Allah yake cewa afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ku ba mu labari wannan ruwan da kuke sha kuna wanka kuna wanki, a antum anzaltumuhu minal muzni, shin ku ne kuka sabko da shi daga cikin gajimare, am nahanul munzilun, ko muka sauko da shi? Sai Allah ya ce launa sha'u, da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da mun maida shi ya kafe babu shi, ko kuma ruwan gishiri ba zai daɗin sha ba, bai shawuwa. Allah ya ce falaula tashkurun, dan me ba ku gode ma Allah? Saboda haka mu gode ma Allah akan nemomin shi, nemomi na samuwa daga babu, nemomi na lahiya, nemomin zaman lahiya, nemomin arziki wadata, nemomin gasanan da yawa. Mu gode ma Allah akan su. Mu gode ma Allah shine bauta ma Allah, kiyaye dokokin Allah. Inda Allah ya ce ayi, ayi gwargwado, kowa ya gwargwadon iyawar shi, mazan mu da mata, manya da yara. Inda Allah ya ce a bari, a bari, domin Allah ya cancance ya sa kuma ya hana, domin shi yayi duniya, Da abin da ke cikin duniya, yayi kowa, yayi komi. Saboda haka ya kamata a mishi biyayya, wajibi ne a mishi biyayya. Ko mutum nan duniya ya miki goma ta arziki, ya kamata ke ma ki mishi goma ta arziki. Mahaifinki da ya miki goma ta arziki, babu ke ta hanyar shi aka samar da ke, ya ɗauki ɗawainiyar ki, kina tun kina cikin ciki ake ta magani, ake ta abubuwa, aka haihe ki, aka miki suna, aka yi waye, aka yi waye, har kika girma. In kin samu hali ki mishi goma ta arziki. Haka nan mahaifiya a mata goma ta arziki, wahala ba wadda bata sha ba. Mutane suna bacci, ita tana tsaye. Mutane suna jin ƙanshin abinci, suna wato rububi wajen abinci, tana jin warin shi. Lokacin da ake son kwanci, tsayewa take so. Lokacin da ake kin abu mai wari, ita mai warin take so. Lokacin da ake fara ana walwala, ita kuma tana ɓacin rai, ba abin da aka mata kuma kawai ke ce ke cikin ciki, kin takura ta, kin buɗe ƙafafu, kin tokare sama da ƙasa, kin hana ta ko kwanci, kin hana ta zama. Zama ba daɗi, tsayewa ba daɗi, kwanci ba daɗi. Wannan kada bai sa biyayya ga iyaye ba. Shi kuma uban in mai imani ne, shi ma in tana cikin wannan halin, shi ma ba da kwanciyar hankali. In mai tausayi ne, bai ga kwana ba, shi ma tare ake kwanan, tare ake tashi. Zai wahala mutum ya iya kwana cikin wannan yanayin, ga mutum cikin wannan yanayin zai wahala. Sai dai wanda suke zuciya ta kai tauri, taurin zuciya ya kai tauri, ko a ce yaro na kuka ba da za ka yi bacci, sai wanda zuciya ta yi nisa. Allah ka sa tausayi cikin zukatanmu. Allah ta'ala ka shirya da mu shirya ta addinin musulunci. Da kuma insha Allah mun kawo ƙarshen darasin ko mun kawo ƙarshen sura. Abinda muka ji a cikin wannan sura, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi tarayya a cikin ladan shi. Wanda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kusa kuri, Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana abin da ke daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da wadata da kwanciyar hankali a ƙasarmu da dukkanin ƙasashen musulmi. 'Yan ta'adda ko na waje ko na ɓoye, na zahiri ko na batini, na cikin gida ko na waje, Allah ta'ala ka san su. Wanda suke so su tada mu hankali, su hana mu sallah, su hana mu salati, su hana mu noma, su hana mu kiwo, su hana mu kasuwa, su hana mu kwantawa mu huta mu ji daɗi, Allah ta'ala ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Suna ta kashe 'ya'yan musulmi, sojoji da sauran ma'aikata da suke samun wato jarabawa ta wannan ta'addanci, wasu su mutu, wasu su samu rashin abin rauni. Allah ta'ala ka tsare su. Allah ta'ala ka tsare su, ka tsare mu baki ɗaya. Bukatun na alkhairi Allah ka biya mana. Dukkanin abin da muke fargaba Allah ka kare mu, ka tsare mu. Allah ka sa alkhairi da albarka a cikin ɗakunan mu, cikin gidajenmu, a cikin wato harkokin neman abincinmu, da dukkanin ayyuka da dukkanin al'amuran. Allah ka sa albarka. Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka mana kyakkyawar rayuwa mai daɗi, rayuwa cikin walwala da farin ciki. Ka mana kyakkyawan makoma, ka sa makoma mai ce aljanna. Wannan kwanaki Allah ta'ala albarka da ke cikinsa Allah ka raba da mu. Allah ka tsaga da rabonmu. Wannan dare da ake ta lalube in ya wuce, Allah ka sa mun dace daga cikin wanda suka dace da shi. In kuma bai zo ba sai nan gaba, Allah ta'ala ka samu dace da shi. Allah ka ba mu albarkar da ke cikin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai tambayoyi kenan insha Allah.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka.
Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Ta ce malam, da Allah muna barar addu'a.
To Allah ya taimake mu baki ɗaya. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. In wani abu take nema, an hajiya ce ko madan ko ma warewa ce ce, Allah ta'ala ka bata in alkhairi ne. In ba alkhairi ne, Allah ka canza ya zama alkhairi. Allah ta'ala ka kare idan abin wani neman tsari ne, idan wani abin tsoro ne Allah ka tsare, Allah ka yayi, Allah ka biya mu kowa bukatun shi na alkhairi.
Sannan wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wai aka ce budurwa ba ta zuwa masallaci ranar Juma'a.
Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce? Allah ne ya ce ko annabi ya ce? Mun san ma'aikin Allah ya ce kada ku hana bayin Allah zuwa masallatan Allah in sun tambaya. Haka ma'aikin Allah ya ce. Abinda muka sani kenan. Kuma hijabi da zama gida da wasu dokoki na Allah, mata daidai suke, ba bambanci. Da mata aure da zawara da budurwa daidai suke, kowace akwai alƙalami kanta. In za su hita kawai aka ce su yi hita irin ta musulmi, kar su yi hita irin ta jahilan harko. Shine bambanci ko. Hita jahilan harko, hita ba tambaya, hita buguzun buguzun, babu sutura ta musulunci, leƙatan leƙatan kamar akwai ta jinwa, gidan waccan, gidan wani, gidan wani, shine aka ce kai. Kin tambaya in mai aure ce, in mara aure cikin tambaye babanki, shikenan. Masallaci kuma aka ce in sun tambaya kar a hana su.
Ba a ce ko budurwa ko abin nan ba. Cikin mata ba masu imani. Na Maryam da aka haihe ta, budurwa aka haihe ta ko a zaura aka haihe ta? Ba masallaci take ba? Mata ma'aikin Allah ba su zuwa masallaci, ɗiyan shi ba su zuwa masallaci. Ko budurwa ko zawara ko mata aure, duk ta ce ta je masallaci, ma'aikin Allah ce ka a hana ta. Sai in akwai hujja, ta ce za ta masallaci an ganta gidan wanci ko ga santa tana hira, to nan ta hana kanta da kanta. Kuna ji yan makaranta, ka a ce za a tawa masallaci a ta wani waje, nan kin hana kanki da kanki, kin haramta ma kanki. Amma in ba wannan ba wata hujja ko wani itikafi, mutum ya ce a'a ai yan mata ne matasa, shi addini na matasa ne su kare, koko na matan aure ne, koko na kowa da kowa ne, na kowa da kowa ne. Don wanda ya bambanta sai ya kawo hujja. Kawai ki tambaya ki je, kuma ki je inda kika ce za ki je, shikenan. In kin buɗe ƙofar shubaha, kin buɗa ma kanki, in ya hana ki bai lahi ba. Muna ji. Allah ya shirya da mu.
Sannan wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna godiya da irin ƙoƙarin da kuke yi.
To ai kuma kuna ƙoƙari, in ba ku zo ma wace azami. Kuma muna godiya.
Ta ce malam, tambaya ta ita ce, da gaske ne ba a alwala da sallah ba riga?
A ana alwala. Yau ya ne ake ana wanka in ba da riga ake wanka? Shi wanka ba babba alwala ce wanka fa. Shi wanka ana shi daga hadasi babba ko yanke wajen al'ada ko na bike ko kuma janaba. Kuma kai tsaye in kai wanka da alwala ka zo kai sallah. To in kai alwala ba riga kuma sai a ce ba ta yi ba. To shi wanka ya za a yi shi in ba da riga? Ana yin shi da riga. Ba wata hujja. In dai mutum ya alwala bai abin da ya karya alwalar shi ba, shikenan, ko da riga ko ba riga alwalar shi ta yi. Na'am.
Sannan wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina da tambaya.
To.
Sallah ce nake yi sai yarinya ta take kuka kuma ta kasance bayana, sai na yi bayan na ɗauke ta, ya sallah ta take?
Sallar ki ba ta da komai. Motsi ne kaɗan cikin abin da zai gyara sallah, kuma baki juya ma alƙibla ba. In kin juya ma alƙibla sallah ta ɓaci. In kin ja baya kaɗan kika ɗauko ta sallah ba ta ɓaci ba. Ma'aikin Allah ya yi sallah da Umama shi kan shi, in ya duka ya ɗauke ta, in ya tashi zai tashi ya ɗauke ta, in ya duka ya aje ta, har ya yi sallah ya ƙare. Musamman ku mata, tunda abu ne wanda larura ce baya da za a yi, dole ne akwai goyo. In baki ɗauko shi ba ma sallah ba ta yi, yana kuka hankalin ke wajen shi. In kin ɗauko sai ya ɗan rage kuka ko ya ƙyale shi kenan, ba wata matsala.
Sallah ba arwalla ba riga har da sallah ba na sallah ba riga.
Sallah ba riga, in akwai hijabi kuma hijabin ya isa da muka yi bayani, ko shi kadai ne za a yi sallah da shi. Wannan muna magana in ba a samu abin da za a sa ba tare da shi. Dan ko namiji ma'aikin Allah ya ce kar ya yi sallah da riga ko kuma ya yi shi kadai, a ce saman shi ba abin da ya ratayo sama ka faɗa. To kaga in babu aula mace. To ana magana kamar in mutum bai samu ba, hijabi ne gare ta, sai ta sanya hijabin nan yana da kabri, yana da tsawo, ya rihe ko ina. In ta yi ibada da shi ibada ta yi, ko sallah ko alwala ko ma menene. Inda hali a sa ko a sanya da zai zamanto babu wani shakku, a sa izari a sa kuma kamis, kenan riga ta sama da ta ƙasa, riga tuha bice kenan, kuma sai a sa khimar kenan hijabi. Cikon kayan mace shine a samu abu uku ko samu izari, a samu kamis, a samu kuma khimar. To sai a ce wani larura ya sa, ko ba ta sanya rigai, ko kuma a babu rigai, ko kuma wata larura. In ta yi sallata hakan da hijabinta, in dai ya rihe ta rub, sallata ta yi. Amma akwai a sa shi ne ya yi. Na'am.
Sannan wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ina da tambaya.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ta ce ya halatta mace mai haila ta ɗauki littafi ko kuma ta zauna tafi? Malam, Allah ya ƙara lafiya da wadata. Assalamu alaikum.
Wani irin littafi? Alkur'ani? An alkur'ani ne malamai sun ce ba ta ɗauka sai in mai karantarwa ce ko mai neman ilimi, ya zama larura kenan. In kuma ta zauna tafi, in ba wata matsala da za su samu tafin shi kenan, ba wani abu. Zauna ba laifi ba ne, sai in wani abu zai same shi wanda zai sa ya zama bayar da tsarki kenan, kin ganin ganganci ne. To da haka an tabbata yana iya samun shi jinin kenan ka a zauna. An kuma ba wani abun nan dan an zauna ba komai, amma ba cikin masallaci ba. Shi shiga masallaci a zauna dama an hana. Yawa in waje ne kamar tafin ki ne na sallah ko cikin ɗakin ki, ba sallar zaki ba ke zauna, in kin zauna in kin tabbata ba zai samu wani abu ba, ba matsala. Na'am.
Sannan wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To.
Malam, tambaya ta ita ce, miji ne yake zaune da matar shi suna zama Tsaf shekara 1 da wata 2 ya ƙaurace mata, kuma tana zaune a gidan. Har ta je ta faɗa ma wani abokin shi. Malam, da yana mishi faɗa sai ya ce ka rabu da ita, ni na ma gaji da zama da ita. Ita kuma ta ce a diba ta gani idan ta tafi, da ta diba ta ga in ta bar gidan yaranta za su cutu, kuma ita in ta zauna za ta cutu. Shine take neman ƙarin bayani.
To Allah ya sauka miki da na farko kenan. Allah ya sauke. Bai halatta ba mutum ya riƙe mace kuma ba dan ya yi mu'amala da ita ba ta aurataya, ya ba ta haƙƙinta, bai halatta ba haka nan. Ko dai a zauna fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, haka Allah ya ce. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Ku riƙe su ku yi mu'amala da su ta kyautatawa, ku ba su haƙƙin su gwargwado, ko kuma ku sake su cikin kyautatawa. Babu na uku, ka riƙe mace kuma ka rataye ta. Wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ka a karkace mace a bode a barta ai banza da ita, a rataye ta kamar wani ratayen riga, wannan haramun ne. Saboda haka wannan laifi ne. In wani abu tama ka zo ka gaya mata, in ta gyara ku zauna, in ba ta gyara ba a yi ta da wajewa, ko ki gyara ko kuma mu rabu. Amma a jingine mutum wannan zalunci ne, zalunci ne wannan bai da kyau. Saboda haka a gyara. Matsalar da ake samu ko an yi wa'azin ku ke ji ba su ke ji ba, ba mu sayar za a yi ba. Wasu ko an ce su wajen wa'azin ba su zuwa. Kuma matsala ta biyu, in kun gayi an je an musu magana sai su ƙara takura ku fiye da kayan a musu magana, ba sayar za a yi ba. Wani bai da tausayi, in ka mishi magana sai ya je ya sake cutar da macen, in ta matsa kuma ya ce sakin ta zai. Saboda haka sai dai mu ta muku addu'a, ba mu sayar za mu yi ba. Allah ta'ala ya taimaka, Allah ya yayi. Aunawa kike ke gani hita ta yi alheri ko kuma zaman ya yi alheri. In kin haƙura kin ji cewa gwara ki zauna da mutuncin ki da ɗiyanki, haka nan sai mace Allah ya taimake ki. Akwai masu wannan wato imanin da wannan kamewa, suna haƙura ɗin su haƙura, in ya zo oho, in bai zo shi kenan, saboda mai ɗiyanta da kuma mutuncinta. In kin yi wannan sai mace Allah ya sa miki albarka, Allah ya kawo mahita, Allah ya tankwaso shi, shi kuma ya dawo ya yi nadama ya ga cewa bai kyauta ba. Wannan shine. In kuma kin san wani abin da kike mishi ko da shi bai gayi ba, in shi ya kawo wannan abin ki bari. Ke ɓangaren ki kenan, ki san menene haƙƙin ki, haƙƙin shi ki mishi. In ke ba ki da matsala ɓangaren ki, abin da yin na muna fatan Allah ya yi. In bai bari ba ya dawo, in kin ga cewa zaman nan ya yi mutunci saboda ɗiyanki da kuma mutuncin ki, in kin zauna Allah ta'ala zai taimaka miki ta inda baki tunani. Allah ta'ala ya taimaka.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ta ce malam, ita dai ta kasance tana biki kwana 35, sai kishiyarta ta tafi unguwa, sai mijin nata ya ce ta koma aiki, sai ta koma. Shine da ta dawo sai take ta faɗa wai ba ta yi daidai ba. Malam, a warware mun wannan al'amarin.
Ai ba shari'a ta ce kwana 40 ba, kwana 40 al'ada ce. Shi yasa in mutum ya samu jini ya yanke aka yi wanka, ai ko kwana 2 ne ma ko ma kwana nawa ne in a kaddara, ai za a koma sallah ko za a koma ayyuka na ibada. To yanzu jini ya yanke misali, ta koma sallah, ta koma aikin ibada, ke kuma ba kenan, ba ki ta kuma ba ta aiki, ba daidai ba ne. Amma in kina nan misali, abin da kuke sharadi a cikin gidan kwana 40 ake yi misali, ko kwana 50 misali, kowane gida akwai tsarinsu. To kin ga ba da dama ya ce ya koma wajenta sai wannan kwanakin sun cika. Amma ko da an yi sharaɗin kwana 40 ne, sai bata cika kwana 40 ba, sai kuma ba ki nan, ba ki da ikon hana shi. Kamar kin yi unguwa ne, ana zaune lahiya lau yanzu, kin yi unguwa sai ta zama cikin daki sai kin dawo, ba haka ba ne. Kuma ai ke ma wata rana gare ki, in yau ke ce ko ke ma wata rana hakan za ta faru. Komai tunda abu ne wanda yana iya zuwa kan mutum, ba wata damuwa ciki. Da abin da musulunci ya ce shine daidai. Sai haka nan ka a damu ai wani abin da za a saba ma Allah. Yana da iko ya koma in dai shari'a ta halatta, ba kinan shikenan. In kina nan yayi laifi, tunda kwana kaza ne, kwana kaza sai ya cika. Na'am.
Sannan wannan ta ce assalamu alaikum malam. Kamar tambaya ce take, ta ce kamar misalin in mutane suka zo suka iske ana sallar isha'i, kamar misali an yi raka'a ɗaya za a ta biyu, sai suka ciki, ba su bari har liman ya kai ƙarshe ba, sai suka tashi suka miƙe wai sai suka ranka, ba su bari su bi shi daga baya sai su ranka ba.
Aka yi sallama tare da su kenan. Wannan sun bata sallarsu, ba haka ake ba. Shi ciko ana yin shi ne bayan sallamar liman. Kin samu raka'a uku, liman ya yi raka'a huɗu yana tahiya, Sai ki tashi ki ciko raka'a ta huɗu. Ba haka ba ne. Kina rabuwa da liman kin bata sallarki. Yawwa, sai liman ya yi sallama sannan ke sake tashi ki ciko. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin fiqh, shine abin da ke cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba taba cewa ba mutum yana tare liman ya tashi ya bar shi, sai in sallah ce ta tsoro, irin sallah ta wajen yaƙi. Ma'aikin Allah yakan yi raka'a ɗaya da sahabbai, sai kowa ya tashi ya ciko raka'a ɗaya, biyu kenan, sai su yi sallama. Sai wasu su taho, sai ya tashi ya ƙara raka'a ɗaya, sai ya sallama, sai su tashi su cika. Wannan sallah ce ta musamman in ana yaƙi. Amma ke kina zaune gida lahiya lau, ko kuma kin je masallaci a ce an rasa raka'a ɗaya kuma sai an ciko sannan a yi sallama tare liman, wannan bai ba, ya sa wa shari'a. Allah ya shirya da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.